نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, da ya sake haɗa mu a majalisinmu mai albarka na karatun Muwaɗɗa da muke gabatarwa a kowane mako a ranar Juma'a daidai wannan lokacin. Yau nawa ne ga watan? Yau 12 ga watan Zulkada, 12 ga watan Zulkada 1441, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 7 2020. Wannan asar, duk da cewa satin da ya gabata, kamar yadda malam ya mun bayani, an karanta shi, amma na so a maimaita shi. Wala'alla nukɗar da nake so na faɗakar da mu gare ta, malam ya riga ya faɗakar. In kuma Allah ya sa malam bai taɓa ita wannan nukɗar ba, to sai ya zama babi ne na tambihi. A wannan asar ɗin yana nuna hirsu salaf ala muwafaqati sunna, wato yana nuna yadda magabatanmu na ƙwarai suka kasance masu tsananin kwaɗayin raya sunna. Duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a yi abin da ya dace da sunna. Kaga yanzu matsala ce ta talbiya, amma Sayyidina Umar ibn Abdulaziz al-Khalifa, wasu suna ganin shine khamisu al-khulafa'ir rashidin. Da yawa daga cikin malamai, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bishara da khalifofi 12 da za a yi bayansa, adalai, salihai, jagorori, mutanen kirki. To su wane ne waɗannan khalifofi guda 12 bayan manzon Allah? To matsala ce ta saɓani tsakanin sunna da shi'a. Su shi'a sun takaita su gaba ɗaya family na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi ya sa ma daga cikin firƙoƙi na shi'a akwai Isnai Ashariya, wato wanda aka fi sanin su da Imamiyya, wanda suka lissafo su guda 12, wanda dukkaninsu wato zuriya ce tana na Fadima yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su kuma ahlus sunna sun fara lissafin waɗannan khalifofi, domin su shi'a sun fara daga Aliyu ibn Abi Talib bittifaqi jami'in, da ittifaqin dukkan su firƙoƙin su sun fara lissafin su daga Aliyu. Su kuma ahlus sunna sun faro nasu lissafin daga Abubakar, Umar, Usman, Ali, guda huɗu. To waye na biyar? To wannan matsala ce ta saɓani tsakanin ahlus sunna, wasu su ce wane ne, wasu su ce wane ne. To da yawa sun lissafa Umar ibn Abdul Aziz a matsayin na biyar daga cikinsu, wato shine na biyar cikin waɗannan khalifofin guda 12. Aka lissafa al-khulafa'ur rashidun guda huɗu, to sai a taho zuwa ga Umar ibn Abdul Aziz. To da yawa haka malamai suke gani, ba don komai ba saboda salaharsa, saboda nagartarsa, saboda zuhudinsa, saboda yadda dukkan littattafa na tarihi suka haɗu a kan salaharsa da nagartarsa. Hatta waɗanda ba sa son sa, hatta waɗanda suke la'antar zuriyar da ya fito daga cikinta, wato Banu Umayya, hatta waɗanda suke la'antar su sun yarda cewa yana cikin salihan bayi, kuma sun yarda cewa yana cikin zuhad, wato masu zuhudu, masu gudun duniya, rahimahullahu ta'ala, wanda gaba ɗaya kalifancin da ya yi na shekara 2 ne rak, amma sai da ya cika duniyar zamaninsa da adalci. A cikin shekara 2 nan rak, ku duba tasirin adalci, sai da ta kai mutum zai cire zakka yana neman wa zai bawa, saboda tsabar adalci.
Saboda za ka je ka samu mutum ka ba shi zakkar, ya ce a'a, Allah bai halatta masa ita, baya cikin waɗanda za su ci. Ka je ka samu wani, shi ma ya ce a'a. Sai da ta kai a zamaninsa, kamar yadda wasu littattafan tarihi suka rawaito da Ibnu Kasir ya kawo riwayoyin da Zahabi, cewa ana iya samun kura da akuya suna kiwo waje guda. Kuran nan ba ta yi wa akuyan nan farmaki, saboda tsabar yadda aka tsaida adalci. Shi ya mai da kansa a matsayin misali na adalci. Ya zanto dirhami biyun da zai kashe sai gagare shi, kuma ga baitumalin musulmi a hannunsa. To saboda haka gaba ɗaya mulkinsa da ya yi shekara 2 ne. Amma idan an zo yanzu ana karanto labarin mulkin Sayyidina Umar bin Abdulaziz, sai ka ɗauka cewa tenuwa 2 yayi, wato shekara 8 yayi a irin mulkin Najeriya. Ba za ka taɓa ɗauka cewa shekara 2 yayi ba. A shekara 2 nan duk ya gyara komai, komai ya miƙe ya bi hanya. To babban abin da ya tsayu a kai, kuma shine babban abin da su khalifofi suka tsayu a kai, shine babu abin da ya fi addini. Domin cikin abubuwa guda biyar da ake ce musu almasalihul amma ko almasalihul khamsa, maslahohi guda biyar da ake so shugaba ya tsaya a kansu, na farkon su shine addini, hifzuddin, a tsare alfarmar addini, a kiyaye addinin mutane. Dan duk irin abin da kai wa mutane, in addinin su ya saranya, ka halakar da su. Duk irin jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali da aka sama musu, in aka yi sako-sako da addinin su suka rabu da shi, to ba a musu gata ba. Saboda haka addini shine farkon abin da ake so a tsare wa mutane, to ya tsare musu addini. To kaga wannan ma dalili ne daga ciki, shine cewa Umar ibn Abdul Aziz ya yi sammako ranar Arafa daga Mina, sai ya ji kabbara, wato a ta yi sama, ma'ana kabbara ta ɗaukaku, ana ta kabbar bari, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ta da tawaga daga cikin jami'an tsaronsa su je su yi shela a mutane cewa inna har talbiya. Ita kabbarar ba ita ake inkari ba, amma a yi ta cikin talbiya, domin talbiya ita ƙunshi kabbara a ciki. Ina jin kun fahimta. Saboda haka ba wai ta yi ba tare da sauran lafuzan talbiya ba, a talbiya ake so a yi, wanda kuma daga cikin abin da ta kunsa akwai kabbara. Ina jin kun fahimta. Shine ya ce cewa ayyuhan nas inna hat talbiya. A sani fa nan wuri ne da talbiya ake so a yi, ba mujarradin kabbara kawai za a yi ta yi. To kaga wannan yana nuna yadda magabata suka kasance masu tsananin kwaɗayin duk abin da za a yi, a yi shi kamar yadda ya inganta daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
باب إهلال أهل مكة ومن بها من غيرهم.
Wannan babin abin da zai koyar da mu shine mutanen Makka ya za su yi haramarsu da hajji, kuma ya za su yi harama da umra. Yadda za su yi harama da hajji in ne, ita ma haka za su yi harama da ita. Haka man biha, waɗanda suke zaune a Makka ɗin, min gairi, wanda su ba asalin su 'yan Makka ba ne, su afaqun ne, zuwa suka yi daga wasu wurare, amma kuma a Makkan suke. Ina jin kun fahimta. To su ma idan za su yi harama da hajji, yadda mutanen Makka suke yi haka za su yi, ko kuma dai akwai wani miƙati na musamman da za su koma, inda daga can ne za su je su ɗauko harama da aikin hajji? A taƙaice wannan babin abin da zai koyar da mu shine mutumin Makka da kuma mazaunin Makka wanda shi ba ɗan Makka ba ne asalinsa, idan zai yi harama da hajji ya zai yi? Haka kuma yadda zai yi ɗin nan yayin harama da hajji, hakan zai yi in zai yi umara? Ko kuma dai akwai bambanci tsakanin hajji da umra? In hajji ne ga yadda zai, amma in umra ne ga yadda zai yi. To wannan shine abin da za mu karanta shi a cikin wannan babu. Na.
حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أن عمر بن الخطاب قال: يا أهل مكة، ما شأن الناس يأتون شعثا وأنتم مدهنون؟ أهلوا إذا رأيتم الهلال.
Wannan asar ɗin Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya karɓo shi daga Abdurrahman ibn al-Qasim. Abdurrahman ibn al-Qasim mun yi ta tarjamarsa, ya rasu hijira tana da shekara 126. An abi, ya karɓo daga babansa, babansa kuma shine Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr ibn Abi Quhafa ibn Amr ibn Amir. A babansa Al-Qasim yana cikin asiyadu tabi'in, shugabannin tabi'ai fi zamani, sannan kuma yana daga cikin a'lamun nas bi hadisi Aisha. Dama aka ce a'lamun nas bi hadisi Aisha salasa, mutum uku su suka fi kowa ta cewa dangane da hadisan na na Aisha. Na farkon su shine wa? Alkasim bin Muhammad, wa hiya ammatu. Alkasim bin Muhammad wanda ita na Aisha babaninsa ce. Na biyunsu kuma shi wa hiya khalatu Urwatu bin Zubair, wanda shi kuma na Aisha umansa ce. Sai kuma wa? Jali barakallahu fi Amratu bintu Abdurrahman, wa hiya maulatuha, ita kuma bararta ce. Waɗannan mutanen uku su ne a'lamun nas bi hadisi Aisha. Alkasim bin Muhammad yana cikin mutanen da ake buga misali da su wajen rashin magana da kuma zuhudu, wato mutum ne wanda ba a cika jin maganarsa ba. Shi yasa ranar da aka yi mubaya'a a Umar ibn Abdulaziz bil Khilafa a shekara ta 99 bayan hijira, an yi masa mubaya'a a shekara ta 99, ya rasu a shekara ta shekara 2 yake ya rasu. To shekarar da aka yi wa Umar ibn Abdulaziz mubaya'a da khilafa, sai mutanen Madina ake ta raɗe raɗi ana cewa al-yawma tandiqul azra. Ka san azra ita ce budurwar da take cikin ɗanyen budurci. To a al'adar Larabawa, budurwa in tana waje ba a sanin tana nan ko ba ta, ba a jin maganarta. Wannan shine alamar kamalarta, alamar ya kamata duk wani mai son tagari ya je nemi aurenta. Amma a ji ta caca caca caca, wannan ba mata aure bace, mutum mai arziki bace. To ba a cika jin maganar budurwa in ta kama. To shi yasa ranar da aka yi mubaya'a a Umar bin Abdul Aziz da khalifanci, saboda alakarsu da kusancinsu da shi Alkasim bin Muhammad, sai mutanen Madina suke cewa al-yawma tandiqul azra, ma'ana yau za a ji bakinsa, dole yau za a ji ya ce wani abu, saboda na hannun damar su ne aka yi mubaya'a da khalifanci. To shi Abdurrahman bin Al-Qasim ya karbo daga babansa Al-Qasim bin Muhammad, anna Umar ibn Al-Khattab, cewa Sayyidina Umar dan Khattab, qal, ya faɗi, yayi huɗuba, ya ce ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, ma sha'anun nasi ya'tuna shu'za, me yasa mutane suke zuwa wato abin nan busu busu? Shine shu'za, jam'u ash'as. In an ce ash'as shine mutumin da ya kwan biyu rabansa da ruwa. An gane, ga an yi tafiya cikin rairayi, kaga ai ba magana. Mutumin da ya yi tafiya ta kwanaki cikin rairayi, kaga ai ba sai ka bincika yaya za a gan shi ba, ma'ana za a gan shi ya yi budu-budu. To shine sai na Umar yake cewa ya ku mutanen Makka, ma sha'anu nasu ya tuna shu'sa, yaya mutane suke zuwa ga sunan jikinsu duk kura, suke zuwa busu-busu, wa antum muddahinun, amma ku jikinku limi, kun shafe jikinku da mai, kuna kyalli. Ahillu idza ra'aytumul hilal, ma'ana ku kuka fi cancantar a gan ku haka, ku masu masaukin baki, masu gayya, yaya bakin ku sun yi busu-busu, ku Ga kunan liwai da ku, a'a, bai kamata lamarin ya zama haka ba. Ku dinga harama da hajji idza ra'aytumul hilal, da zarar watan Zulhajji ya kama ya kamata ku harama da hajji. Kaga idan suka yi harama daga farkon Zulhajj, kaga za su samu kwana nawa? 8 kafin yawmu tarwiya. Kaga in suka samu kwana 8 ko cikin ihrami, su ma ai sun saje da waɗancan. Ina jin kun fahimta. Amma in kuka zauna ba abin da ya shafe ku, kuna ta harkokin ku, ba ku ɗauki harama ba sai ranar 8 ga wata, dole ana ganin ku daban a cikin mahajjata. Su a gansu ga su budu budu, amma ku kuma ga kunan sumul da ku, kuna sheƙi. To bai kamata kuma ku zama haka ba. Ina jin kun fahimta. To kaga al-khulafa'ur rashidun kenan, su dai magana ne ta addini. Saboda haka asali shine su ɗauki haramar su, su sanya ihrami ranar nawa? Tarwiya. Amma sai na Umar ya ce a da zarar wata ya kama su ɗauki harama. Saboda me? Saboda su saje da sauran mahajjata, kar ana ganin su daban a cikin mahajjata, sun shafe jikinsu da mai, ba wani alamar ƙura da abin nan tattare da su. A ya kamata su ma su saje. Shi ne abin da sai na Umar yake gaya musu, amma sai dai ba wajabta musu yake ba. Shi dai yana ganin abin da ya kamata kenan. Kawai a ce kana zaune sai ranar tarwiyya ne za ka shirya, shikenan kawai a fita Mina da kai, shikenan daga nan a wuce Arafa, a dawo Muzdalifa, duk abin cikin kwana 2, shikenan a kama zaman Mina kwana 2 ko kwana 3, shikenan an yi an gama. A ai bai kamata, ma'ana ya kamata mutum ya ɗan daɗe cikin ihram. Tunda kaga ihramin nan yanzu suka sa shi ranar 8 ga wata, aka je Mina, aka wuce Arafa, aka dawo Muzdalifa, aka kwana, daga nan aka wuto Mina, shikenan fa cire shi da. Ina jin kun fahimta. Shine yake ce musu to amma kaga in suka ɗauka tun farkon wata, kaga za su samu aƙalla kwana 10 cikin me? Cikin ihrami. To kaga ko ai su ma cikin kwana 10 nan sun saje da sauran. Shi yasa yake ce musu ahillu idza ra'aytumul hilal, ku ɗauki harama da zarar wata ya tsaya. To kuma wannan shine abin da galibi magabata suke yi. Maimakon jira sai ranar 8 ga watan nan, su tun ranar 1 ga wata kawai suke sa ihramin su. Sai mutum ya zauna ya ta talbiya yana jira har wannan ranakun, wato ranar tarwiyya ta zo a fita a tafi Mina. Na.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة أن عبد الله بن الزبير أقام بمكة 9 سنين يهل بالحج لهلال ذي الحجة، وعروة بن الزبير معه يفعل ذلك.
Wannan asar Imam Malik ya karɓo shi daga Hisham ibn Urwa, Hisham ibn Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid. Hisham ibn Urwa shi ma mun sha yin tarjamarsa. Ya rasu hijira tana da shekara 146. Babansa shine Urwa ibn Zubair, wanda shi kuma ya rasu a sanatul fuqaha. Hisham ibn Urwa ya ce anna Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair aqama bi Makka, wato sayyidina Abdullah ibn Zubair ya zauna a Makka 9 sinin, tsawon shekara 9, shekarun da ya yi khalifanci kenan. Mas'ala ce, hal huwa khalifa am la yu'addu min al-khulafa? Shi Abdullah ibn Zubair khalifa ne ko ba khalifa ba? Mas'ala ce ta saɓani. Amma mu dai a Malikiya mun tafi akan shi khalifa ne. Imamu Malik da al-Imam Ibn Hazm al-Zahiri da al-Imam Ibn Abdul Barri da al-Imam Ibn Kasir al-Dimashqi da al-Imam Zahabi, waɗannan a'imman guda biyar sun ƙirga shi daga cikin khulafa, cewa za a kalle shi a matsayin khalifa ba a matsayin ɗan tawaye ba. Wasu daga cikin malamai kuma suna kallonsa a matsayin ɗan tawaye, amma dukkan ahalus sunna sun yi ittifaki cewa la yu'addu min al-khawarij. Ya rasu a shekara ta 60, ya saba alkawari. Alkawarin da ya saba kuma shine an yi da shi cewa ba shi zai zaɓar wa musulmi shugaba ba a amul jama'a, shekarar da aka yi sulhu tsakaninsa da Sayidina Al-Hassan bin Ali ibn Abi Talib a shekara ta 40, wanda ita ake ce ma'amul jama'a. To sai ya warware wannan alkawarin. Daga baya sai ya naɗa ɗansa Yazidu a matsayin mai jiran gadansa. To wanda wannan saba alkawari ne. A yadda aka yi da shi shine rigima dai ta ƙare, ya zama ɗaya ɗayan shugaban musulmi, amma idan ajalinsa ya zo to kada ya yi yunƙurin ya ce zai ƙara zaɓarwa musulmi shugaba, ya bar su su yi mubaya'a a wanda suka darje, suka ga dama, suka zaɓa. To sai kuma daga baya sai zo yana da ɗansa Yazidu ya zama mai jiran gadansa. To wannan sai ya buɗe ƙofar cece kuce, sai ya buɗe ƙofa ta gani-gani da rigingimu, wanda bayan rasuwarsa, kasancewar Yazidu bai da kyakkyawar sira, wato bai da kyakkyawan tarihi, ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin arziki ba ne, ya shahara da dukkan wani nau'i na fasikanci da badala. To bayan ya rasu sai mutane suka rabu gida biyu. Akwai waɗanda cikin manya-manyan mutane a wannan lokacin su ba sai da sun yi masa mubaya'a ba. Cikinsu akwai Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, akwai shi Abdullahi ibn Zubair, da wasu irin su Al-Miswar ibn Makhrama, da wasu daga cikin manya. Saboda haka a Yazidu bayan an masa mubaya'a da khalifanci ya ci gaba da ƙoƙarin ya za a yi waɗannan a jawo su, su ma su zo su yi mubaya'a. A abubuwan da suka kasance, abubuwa da suka yi ta faruwa, wanda suka gudu suka je suka shi Abdullahi ibn Zubair ya gudu Makka, ya je shi ya garkuwa da Ka'aba, tunda ya shiga Ka'aba ai ba mai zuwa ya fito shi. Shi kuma Al-Husayn har abin da ya faru ya faru ya fita, aka je aka yi waƙa'atu Taf, wanda nan ya yi shahada. To abubuwa suna ta ta'azzara bayan kashe Husaini da aka yi. Wannan ya ƙara bakanta shi Yazidu, ya kuma fusata mutane game da shi, musamman ma mutanen Makka da Madina sun fusata matuƙa game da shi. Saboda haka wannan kuma ya ƙara ba wa Abdullahi ibn Zubair dama ya kafe akan ra'ayinsa. Shi kuma Yazidu ya ci gaba da ƙoƙarin ya za a yi shi Abdullahi ibn Zubair ya zo ya yi ya miƙa wuya. To haka al'amura suka ci gaba da kasancewa, yana bibiyar sai ya yi mubaya'a, shi da ya ƙi yi mubaya'a. Duk lokacin da aka yi yunƙuri, mutanen Makka su ma sun goya mai baya, sun rufawa Abdullahi ibn Zubair baya, kasancewarsa babban mutum ne. Kamar yadda aka sani, Abdullahi ibn Zubair ɗa ne na Zubair ibn al-Awwam. Kakarsa ta wajen ubansa babanin manzan Allah ce, da ita da mahaifin manzan Allah ubansu ɗaya. Kaga ɗan babban ɗan manyan mutane. Sa'annan kuma har yanzu a gefe guda uwarsa da ta haife shi ita ce Asma'u bintu Abubakar, shi jika ne ga Abubakar ta gefen mahaifiyarsa. Saboda haka shi ɗan manyan mutane ne. Sannan ana yi ma Aisha matar manzan Allah alkunya da Ummu Abdullah, ana nufin shi Abdullahi ibn Zubair. To saboda haka sai zama ana mutane sun mara mai baya, duk lokacin da aka yi yunkuri, yunkurin baya kaiwa ga nasara. Sannan bayan kashe Husaini, wanda ya ƙara bakanta shi Yazidu dan Muawiya, sai kuma waqa'atul Harra, ita kuma wanda ta faru a shekara ta 63, lokacin da mutanen Madina kwansu da kwarkwatarsu suka haɗu suka ce sun bijire, sun yi wato sun cire mubaya'an da suka yi wa Yazidu, sun watsar da ita, saboda haka ba za su karɓi wani umarni daga wajensa ba. To sai wannan ya ƙara haifar da rigima, wanda ya aiko da Muslim ibn Uqbat al-Mirri cewa ya dawo da su cikin da'a, amma kafin haka ya ba su zaɓi sau uku kuma na kwana 3. Idan sun dawo zuwa ga da'a, to fita daga hanyarsu. Idan ba su dawo zuwa ga da'a, halaka shi. Saboda haka ya je aka yi tattaunawa da mutanen Madina tsawon kwana 3. Kun yadda za ku dawo zuwa ga da'a? Jagoransa a wani lokaci shine Abdullahi ibn Hanzalat al-Gasil, wanda shi a wani lokacin shine jagoran mutanen Madina. Babansa shine Hanzalatul Gasil, wannan wanda A yaƙin Uhud, manzon Allah ya ce mala'iku ne suka yi masa wanka, domin ya kwana da matarsa ko wankan janaba bai yi ba. Aka yi kururuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce a fito, to ko ya tsaya ya wankan janaba ma yana ga ya ɓata lokaci, ya fito. Saboda haka ya je sai ya shahada. To shine iyalinsa ta ce shi fa yana ma da janaba a tare da shi, manzon Allah ya ce mala'iku sun mai wanka. To shine jagoransu. Aka yi wannan ba a samu matsaya ba. Yaƙin da ya nuna za a gwabza kenan, wanda ita ake cewa Ghazwatul Harra, wanda wannan kuma shine da shi ita ne dukkan malamai na salaf suka yi ittifaki akan fasikancin Yazid. Wato yana da abubuwa marasa kyau, amma babu abin da aka yi ittifaki akan fasikancin sa wanda amma ake saɓani a iya la'anta sa ko ba za a iya la'anta sa ba. To wannan suka gwabza da shi da mutanen Madina, wanda a ƙarshe ya karya su, ya ci su da yaƙi, kuma ya zartar da wannan wasiyar da Yazidu ya bashi, ya halatta garin kwana 3. Malaman tarihi sun yi ta zuzutawa, amma ya dai halatta garin kwana 3. Wasu ce an samu mata kimanin 70,000 sun ɗauki ciki saboda fyaɗe da aka yi ta, wasu ce kaza. To amma wannan duka riwayoyi ne wanda an yi ta zuzuta su, kamar yadda kuka san fagen tarihi an yi ta zuzutawa. To wannan abin da ya faru na cin zarafin mutanen Madina ya ƙara baƙanta shi Yazidu, wanda bayan faruwar wannan rundunarsa da ta ci Madina ita ce kuma ya tura ta ƙarƙashin dai Musulmi, ce to su wuce Makka, daga nan kan su tsaya ko ina, su je ita ma su killace ta, sai an tabbata an kama masa Abdullahi ibn Zubair. To a hanya, saboda irin baƙaƙen addu'o'i da tsinuwar Allah da kuma cin zalin su mutanen Madina da cin keta alfarmarsu da aka yi a hanya, shi Muslim bin Uqba ya haɗu da heart attack, zuciyarsa ta buga, ya faɗi ya mutu nan take. Sai Al-Hussein ya jagoranci wani da ake ce masa Al-Hussein Annamiri, ya jagoranci tawagar suka tafi zuwa Makka. To an je an killace Makka, za a fara yaƙi. To kuma shi ma Yazidun wannan Allah ya isa dai da su mutanen Madina na cin zalinsu da aka yi da su, da kuma mutanen Makka yanzu da ake neman cin zalinsu, sai wannan Allah ya isa ta faɗa masa. Ana cikin ƙoƙarin shiga wannan gumurzun sai labari ya zo cewa Yazid ya mutu. Saboda haka su wannan rundunar tasa sai suka aika Abdullahi ibn Zubair cewa in yana so za su masa mubaya, ma'ana duka za su dawo cikin ɗa'a. Sai ce a shi kuma abin da ya ji tsoro cewa waɗannan mutanen irin ta'asar da suka je suka yi a Madina na yadda suka zo suka raɓe ni, to ai ni ma ta ƙare. Saboda haka waɗannan kazaman mutane bai kamata in yadda su zo su raɓe ni ba, su yi can. Saboda haka dai a ƙarshe su kuma abin da suka ji tsoro, matsawar ba su yi masa mubaya'a a Makka ba, in suka koma Sham to abin da zai faru shine dole za a samu cikin Banu Umayya za su ayyana wanda zai maye gurbin Yazidu, kuma dole su masa mubaya'a. Su sun fi so nan ya yadda su masa mubaya'a, tun dama sun sa akan ƙarya suke. To yanzu sun samu fursar da za su iya rabuwa su bar wancan abin da suke kai. Shi kuma abin da yake gudu, wayannan mutane da suka je suka yi wasa da jinin mutanen Madina, jinin mutanen Madina yake ta bin su, in na yadda suka zo suka shiga cikin jama'a ta, ai ba inda za mu, ai al'amarin mu ni ma lalacewa zai. To saboda haka a bai yadda sun yi masa mubaya'a ba, sai suka tattara suka koma suka tafi Sham. To lokacin da aka kawo labarin mutuwar Yazidu a shekara ta 64 kenan bayan hijira, sai ya zama mutanen Makka da mutanen Madina gaba ɗaya sai suka yi masa mubaya'a a matsayin khalifa. Sannan galibin al'ummar musulmi a yankin Misra, a Iraki da hatta a cikin Dimashka, wanda nan ne capital ɗin gaba ɗaya, ta rabu gida biyu, wasu duk sun mai mubaya'a. Sai ya zama galibin musulmi, ka iya cewa kashi 75% gaba ɗaya sun masa mubaya'a a matsayin shine khalifan musulmi. Su kuma can a Sham, bayan rasuwar Yazidu, to sai suka ɗauko ɗansa Mu'awiya ibn Yazid, sai aka mai mubaya. To amma shi ba shi yake so ba, ta sa shi aka yi dole. To ba da ƙwarin gwiwa, baya son abun. Bayan ya yi kwana 20 ya ce kai, shi ya sauka. Sai ya sauka, wanda bai Wuce kwanaki kaɗan ba bayan saukarsa ya mutu. To sai aka shiga rudani, to wane ne kuma zai karɓi shugabanci, wane ne za a naɗa shi khalifa? Aka dinga kaiwa ruwa rana, an kasa cire mutum ɗaya cikin mutum uku. Wasu suna ganin a ɗauko Khalid ibn Yazid, to sai dai kuma ana ganin ya yi kankanta sosai. Wasu suna ganin a ɗauko a Marwan ibn al-Hakam saboda shi dattijo ne. Wasu kuma suna ganin a ɗauko al-Ashdak, wato Amr ibn Sa'id al-Ashdak. To ana ta saɓani cikin mutane uku. A ƙarshe dai aka ce a bar wa shi Marwan ibn al-Hakam. To amma dama ana so a ba Marwan ibn al-Hakam, kuma ana tsoron makircinsa, sai aka ba Marwan. Aka naɗa masa masu jiran gado guda biyu. Na farkon su Khalid ibn Yazid, dan gidan shi Yazidu. Na biyu al-Ashdak, shine mai jiran gado na biyu, wanda Marwan ibn al-Hakam yana hawa ba ɗauki lokaci ba, cikin 'yan watanni yayi garan bawul a waɗannan masu jiran gadon guda biyu, ya tsige su, ya saka 'ya'yansa. Ya saka na farko ɗansa Abdulmalik ɗan Marwan, na biyu Abdulaziz, mahaifin Umar bin Abdulaziz ɗin. Sai ya sa su Abdulmalik na ɗaya, sannan Abdulaziz na biyu. Bayan Yazidu ya rasu, wanda gaba ɗaya dama jagorancin da ya bai wuce na shekara ɗaya ba khalifancinsa, shekara ta 65 ya rasu, sai aka yi mubaya'a a ɗansa Abdulmalik ibn Marwan da khilafa. To sai dai ka san dole zai bar baya da kura, tunda asali kamar yadda yanzu wannan sarkin na Saudiya yayi, kaga yana da mai jiran gado Mukurin, ya tsige shi ya kawo ɗansa ya saka. To kaga shi ma wannan da aka tsige shi, inda ya samu fursa, kaga ba zai yi da wasa ba. To aka saka Abdulmalik, amma shi wancan al-Ashdak, shi Abdulaziz, shi wancan Khalid, Marwan ya gama da shi, domin da ya tashi da ya cire shi sai ya auri mahaifiyarsa, kaga ya zama uba gare shi, kaga shi ba zai wani iya wani motsi ba. Amma shi al-Ashdak dama shine yake neman yadda zai ɗaukansa. To bayan shi Marwan ya rasu, an naɗa ɗansa Abdulmalik. Al-Ashdak yana neman haka. Wata ran shi Abdulmalik ya fita ya kai hari a wasu da suka bijire masa a nan yankin Dimashq, shi kuma al-Ashdak sai mai ku. Saboda haka ya dawo sai gaba da ya shiga Dimash, an riga an mai juyin mulki. Ya killace shi ma Dimash, aka ɗauki tsawon kwanaki ana artabu, ya gagara ya fasa garin ya shiga. To a ƙarshe dai sai nemi a sasanta, sai suka sasanta cewa za a bashi ya dawo kan karagar kujerarsa, amma shi kuma al-Ashdak da ya mai ku, za a bashi ya zanto shine finance minister, ya zama duk wata haraka ta kuɗi ta koma hannunsa. Aka naɗa shi ya zama shine ministan kuɗi da kuma wasu dai mukamai da aka haɗa aka bashi. Sai ya yarda, to ya yarda cewa to ya janye daga wannan ku da ya yi. Saboda haka Abdulmalik ya shigo ya ci gaba da abin nan. Bayan kwana 4 shi Abdulmalik ya sami yadda ya yi, sai ya kashe al-Ashdak. Saboda haka yanzu kaga ba yi da sauran mulki. Jama'a, mulki masifa ce. Ka duba Abdulmalik bin Marwan, hafiz irinsa. To amma shi wai mulki suka ce yana da sunnoninsa da ƙa'idodinsa, in aka shiga cikinsa canzawa ake. Shi ba malami ne babba, yana cikin manya-manyan malaman Madina kafin a masa mubaya da galibanci. Amma kana jin sirarsa a matsayin mai mulki ba a matsayin malami ba, sai ka ɗauka wani lokacin ka ji an yi wata kwamacala, sai ka ɗauka cewa bai taɓa yin karatu ba. Sau da haka jama'a, haka mulki ya gada. Dan yanzu ka kai babban al'amari ne a ce ya kashe wani. To su kuma a wajen masu mulki, duk wani wanda abubuwa ba za su gara ba dole sai an kawar da shi. To fa ba wata ba zaɓi, kawai kawar da shi da. Saboda haka ƙarshe ya kawar da al-Ashdak, ya zama ba shi da sauran ƙalubale. To shi Abdulmalik haka ya ci gaba da fuskantar ƙalubale. Bayan ya kawar da abin nan, sauran garuruwa da suke kurkusa wanda suka yi mubaya a Abdullahi ibn Zubair, aka yi ta ƙoƙarin cin su da yaƙi a dawo da su. Haka yake bin su gari bayan gari, gari bayan gari. Ana cikin haka kuma aka samu jaishu tawwabin, mutanen Kufa da mutanen Bagada da mutanen Basara, nadama ta kama su cewa Sayyidina Al-Hussein ya baro Madina ya taho wajensu, amma suka yi sako-sako, rundunar Yazidu ta kashe shi. To.
Wai suka je wato kabarinsa suka yi nadama, suka yi ta kuka, wato sun tuba bisa wannan sakacin da suka yi. Sun yarda cewa da ba su yi sakaci ba, da ba a kashe shi ba. Amma haka suka yi sakaci da rayuwar jikan manzon Allah har aka salwantar da shi. To yanzu suna nadama, suna zargin kansu, suna yi wa kansu wato baƙaƙen kalamai akan sakacin da suka yi. To yanzu suna so su ɗau fansarsa, su gyara kurakuran da suka yi. Lokaci ɗaya su ma suka fito suka girgiza daular musulunci. A ƙarshe dai shi Abdulmalik ɗin ya iya cin nasara ya murƙushe su. Aka samu kuma Jeshu Muhtar a Sakafi, su ma suka bayyana, shi ma ya kuruji, wato ya tawaye, shi ma dai aka dinga fafata. A ƙarshe dai shi Abdulmalik ya ci nasara ya murƙushe su. To a haka a haka dai ya cinye kusan shekara 6 yana abu ɗaya. A shekara ta 71 ya ci nasara yankin Sham gaba ɗaya da Iraki, ya zama ba shi da sauran ƙalubale. To yanzu sai ya fara kuma yunkurin yadda zai kama Madina. A ƙarshe ya kama Madina, ita ma ta shiga hannunsa, wanda gwamnan Abdullahi ibn Zubair a wancan lokacin ya gudu ya koma Makka. Ya kama Madina, daga nan kuma to shikenan sai ya kama hanyarsa ta shiga Makka. Sai ya zama dukkan daular Abdullahi ibn Zubair kusan gaba ɗaya ta faɗi, ba inda ya rage masa sai Makka. Saboda haka ya tattara ƙarfinsa gaba ɗaya na Makka. Sai ya aika masa runduna, shi Abdulmalik kenan, ya aika wa Abdullahi ibn Zubair runduna mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin wato Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, wanda suka tafi aka wato a shekara ta 73 bayan hijira suka iya isa zuwa Makka. Suka yi muhasararta, wanda aka kewaye Makka ba shiga ba fita, wanda yunwa ta kai yunwa, har sai da ta kai suna yanka dawakansu suna ci saboda ba abinci. A ƙarshe Abdullahi ibn Zubair ya je samu mahaifiyarsa Asma, ya koka mata cewa ga halin fa da yake ciki, ga mutanensa gaba ɗaya sun ƙaurace masa, ma'ana da yawa daga cikin rundunarsa saboda daga ta kai daga sun ja da baya, sun aika wa Hajjaj cewa su fa sun yi saranda. To duk wanda ya saranda sai Hajjaj ya ce to a bashi dama ya zo, duk wanda ya saranda sai a ce ya zo. Wannan ya taro Abdullahi ibn Zubair hankali, ya je samu mahaifiyarsa lokacin ta manyanta, ta haura shekara 100 a duniya. Ya je same ta yake gaya mata cewa ga fa abin da ake ciki, me za ta ce? Ta ce, ah, anta a'lamu bi nafsik, kai ka fi kowa sanin kanka. In ka san wannan daga da ka shiga akan gaskiya kake, kuma zuwa gaskiya kake kira, to ba za ka ja da baya ba, bai kamata ka ja da baya ba. Sai ka tafi akan abin da sauran waɗanda suka bi ka su ma suka tafi akai. Ka ja mutane an kakkashe su, kai yanzu ka ce za ka ja da baya? In ka san akan gaskiya kake, to kar ka ja da baya. In kuma dama ka san akan ƙarya kake, to tur da kai, Allah wadaranka. In kuma akan gaskiya kake, amma yanzu ganin yadda al'amura suka koma suka rincaɓe shine ya sa ka fara yin ƙasa a gwiwa, to ka sani wannan ba al'adar mutanen kirki ba. Saboda haka in ka riga ka sa ƙafa cikin wani al'amari wanda ka yarda cewa daidai ne, to kada ka ja da baya. Kamar yadda suke cewa wai a iza kunta fi amrin fakun fi, in ka riga ka sa kafa a ai shike. Suka ce kuma iza ghamarta fi amrin marumin fala taqna bima duna nujumi. In ka riga ka sa kafarka cikin wani al'amari wanda ka yadda cewa gaskiya ne, to ko sama da ƙasa za ta haɗu, kar ka ja da baya, kawai a tafi, in ma nasr wa in ma shahada, ko a mutu ko a yi. To in ka san akan gaskiya kake, amma yanzu ganin yadda abubuwa suka rincaɓe shine kake so ka ja da baya, ka sani wannan ba ta daga cikin ɗabi'an mutanen arziki. In ma su wannan rundunar ta Hajjaj ba su kashe ka ba, kwana nawa za ka ƙara a duniya a shekarunka? Kwana nawa za ka ƙara a duniya? Saboda haka ka mutu da izzarka, kar ka yadda ka ba da kanka a yaran Banu Umayya sai abin da suka ga dama da kai. To wannan abin da mahaifiyarsa ta ƙara masa, ta gaya masa, sai ya ƙara mai kaimi, ya fito ya ƙara jan daga, wanda a ƙarshe dai Hajjaji ya ci nasara, ya kashe shi, ya cire kansa, ya aika wa Abdulmalik, ya kuma tsire shi. To Abdullahi ibn Zubair Kenan ya rasu hijira tana da shekara nawa? 73. Kuma shekarar ne bayansa da 'yan watanni Abdullahi Ibn Umar shi ma ya koma ga Allah, wanda su ne kusan abadila dama da suka ragowa. Abdullahi Ibn Umar shine ƙarshe a abadila, kamar yadda aka sani suna Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, su ake cewa abadila. Kamar yadda aka sani, Abdullahi Ibn Umar shine ƙarshen rasuwa cikin abadila. Saboda haka Hajjaji ya kashe shi a shekara ta 73. Don haka a wajenmu Abdullahi ibn Zubair ana kiransa al-Khalifa. Ma'ana ya yi khalifanci shekara nawa kenan ka lissafa? 9. Domin an masa mubaya'a bayan mutuwarwa Yazidu. Domin Yazidu yana raye, duk da an mai mubaya'a, duk da shi bai mai mubaya'a ba, amma shi bai yi kira cewa a masa mubaya'a ba. Ina jin kun fahimta. Dan zai zama an samu khalifa biyu kenan. Amma da Yazidu ya rasu a shekara ta 64 shine aka masa mubaya'a. To kaga shekara ta 70 yana da shekara nawa? 6. Shekara ta 73 yana da shekara nawa? 9. To shine maganar da Imamu Malik yake a nan. Ya ce a kama bi Makka tis'a sinin. Kun gane zancen? Ya zauna a Makka shekara 9, domin nan ne asimarsa, nan ne capital ɗinsa na khalifancinsa. Ya zauna a Makka shekara 9. Yuhillu bil hajji li hilali zulhijja. Yana harama da hajji da zarar jaririn watan Zulhajji ya bayyana. Wa Urwatu bin Zubair ma'ahu yaf'alu zalik. Dan uwansa Urwatu bin Zubair yana tare da shi, yaf'alu zalik, shi ma yana yin haka. Ina jin kun fahimta. Kun ga Urwa babban malami ne. Inda wannan abin da Abdullahi ibn Zubair yake ba daidai ba ne, Urwa zai masa inkari. To shine mahallu shahid. Saboda haka cewa ya zauna a Maka shekara 9, shekarun da yayi yana khalifanci. Wato muna kallonsa a matsayin khalifa tsawon wannan zaman da yayi har zuwa lokacin da aka kashe shi. Kamar yadda nace, matsala ce ta saɓani, wallahu a'lam. To ya zauna a Maka shekara 9, da zarar watan Zulhajji ya kama sai ya harama da hajji. Kuma kamar da aka sani, Abdullahi ibn Zubair yana cikin zuhad, ma'ana yana cikin masu gudun duniya, masu kuma zaƙewa wajen ibada. Shi yasa ma lokacin da Hajjaji ya tsire shi, sai na Abdullahi Ibn Umar ya zo zai wuce, ya gan shi a tsire, sai ce masa: "Assalamu alaika ya Aba Khubayb, assalamu alaika ya Aba Khubayb, assalamu alaika ya Aba Khubayb, amma wallahi laqad kuntu anhaka an hadha, amma wallahi laqad kuntu anhaka an hadha, amma wallahi laqad alimtuka sawwaman qawwaman wasulan lirrahim." Sai ya wuce. Ya mai sallama sau uku, ya ce: "Wallahi dama na hane ka kada ka shiga wannan rigima. Wallahi na hana ka, sai da na ce kada ka shiga wannan rigima. Na hana ka, na ce kada ka shiga wannan rigima." Ya ce sannan kuma na shaidi cewa ka kasance mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadar da zumunci. Sai ya wuce. To saboda haka an mai shaida, amma wani lokaci a lokacinsa yana khalifancin, ruwa ya cinye Ka'aba gaba ɗaya ta yadda bayan da za a yi mutum ya iya zuwa wajen. Saboda haka amma da iyo yake ɗawafinsa. Ma'ana shi duk da haka bai daina zuwa ɗawafi. Wannan ruwan da ya cinye Ka'aba haka zai zo ya fada cikin wannan ruwan, yana abin nan ɗinsa, yana iyo, da haka yake ɗawafinsa. Na.
قال يحيى: قال مالك: وإنما يهل أهل مكة وغيرهم بالحج إذا كانوا بها، ومن كان مقيما بمكة من غير أهلها من جوف مكة لا يخرج من الحرم.
Qala Yahya, ya ibn Yahya ya ce, qala Malik, Imam Malik yayi fatawa, ya ce wa inna ma yuhillu ahlu Makka wa ghayruhum bil hajj. Mutanen Makka da wasu daga cikin waɗanda suke zaune a Makka za su yi harama ne da hajji idza kanu biya, idan suka kasance suna zaune a Makka. Ina jin kun fahimta. Ko da ɗan Makka ne, in ba a cikin garin Makka yake ba, yana wajen Makka, yana can wani waje, kaga hukuncin mutanen Makka bai shafe shi ba. A yanzu ana maganar wanda hajjin ya same shi yana zaune a Makka.
Sawa'un ɗan Maka ne ko zuwa yi. Shi ne ya ce, Imam Malik ya ce, wa inna ma yuhillu ahlu Makka, ka sani mutanen Makka za su yi harama ne da hajji, wa gairuhum, da wasunsu za su yi harama ne bil hajji, da hajji, idza kanu biha, idan sun kasance fa suna zaune a Makka. Wa man kana muqiman bi Makka, wanda ya kasance yana zaune a Makka, min gairi ahli, amma shi ba asalinsa dan Makkan ba ne. Ina jin kun fahimta. To dukkaninsu da su da 'yan Makka za su yi harama ne min jaufi Makka, daga cikin garin Makka. La yakhruju min al-haram, ba za su fita daga cikin harami. Kun fahimta? Mutumin da yake Makka ta zai harama da hajji, ko kuma wani abu ya kai shi Makkan, hajjin ya same shi, to a cikin Makkan zai ɗauki haramarsa, ba zai fito waje ba. Shine la yakhruju min al-haram. Na'am.
قال يحيى: قال مالك: ومن أهل من مكة بالحج فليؤخر الطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة حتى يرجع من منى.
Ya ce Imam Malik ya ba da fatawa, ya ce wa man ahalla min Makka, wanda ya ɗauki harama a Makka, wato ya ɗauki harama daga Makka bil hajji, ya ɗauki harama da hajji, fal yu'akhir tawafa bil bait, to ya jinkirta dawafi a ɗakin Allah, wasa'ya baina Safa wal Marwa, kuma ya jinkirta sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, hatta yarji'a min Minan, har sai ya juyo daga Mina ranar 10 ga wata kenan, idan ya yi ifada, ya ta wada wafal ifada. Shi ne ya ce bal yu'akhir tawafa bil bait, ya jinkirta dawafi a ɗaki, wasa'ya baina Safa wal Marwa, da kuma sa'ayi a tsakanin Safa da Marwa, hatta yarji'a min Mina, sai ya juyo daga Mina.
وكذلك صنع عبد الله بن
Wa kazalika sana'a Abdullah ibn Umar, haka Abdullah Ibn Umar yayi, kamar yadda za mu samu wannan a can abwabu tawaf. Haka Abdullah Ibn Umar yayi. A nan kawai hikaya Imam Malik, amma can zai kawo shi da isnadi. Ma'ana haka Abdullah Ibn Umar yayi, ya jinkirta dawafi, ya jinkirta sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya hada shi da tawaful ifada. Ina jin kun fahimta. Ma'ana ya jinkirta dawafi na wajibi kenan, domin dawafi na wajibi shine wanne? Tawaful ifada. To ya jinkirta shi sai ya hada shi da sa'ayi. Da ya dawaful ifada ya je sa'ayinsa tsakanin Safa da Marwa. Kenan idan mutum ya zo ya dawaful qudum, ba dawafin nafila ba ne, to ba zai sa'ayi ba, sai ya bar sa'ayinsa. Sa'ayi sai ranar 10 ga wata mutum ya taho daga Mina, in ya zo ya dawaful ifada sai ya je ya sa'ayinsa tsakanin Safa da Marwa. Na.
وسئل مالك عمن أهل بالحج من أهل المدينة أو غيرهم من مكة لهلال ذي الحجة كيف يصنع بالطواف؟ قال: أما الطواف الواجب فليؤخره، وهو الذي يصل بينه وبين السعي بين الصفا والمروة.
Na'am.
وليطف ما بدا له، وليصلي ركعتين كلما طاف سبعا. وقد فعل ذلك أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين أهلوا بالحج، فأخروا الطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة حتى رجعوا من منى. وفعل ذلك عبد الله بن عمر، فكان يهل لهلال ذي الحجة بالحج من مكة ويؤخر الطواف بالبيت والسعي بين الصفا والمروة حتى يرجع من منى.
Yahaya bin Yahaya ya ce, wasu ila Malikun, an tambayi Imamu Malik rahimahullah, amman ahalla bil hajji min ahli Madina, dangane da wanda ya yi harama da hajji cikin mutanen Madina, au ghairihim, ko wasu cikin sauran mutanen garuruwa, ya yi harama da hajji min Makka, a Makka. Tun Madina ya taho daga Madina ya zo Makka, ko mutumin wani gari ya taho daga garinsa yana Makka, sai ya ɗauki haramarsa da hajji a Makka lihilali Zulhijja, a farkon Zulhajj, watan Zulhajji yana kamawa ya ɗauki haramarsa da hajji, bai jira sai ranar 8 ga wata ba. Ana gane maganan?
To yaya batun ɗawafi? Kaga ai yana da lokaci, zai ɗau lokaci cikin mai ihram ɗinsa kafin ranar 8 ga wata ta zuwa fita Mina. To shine aka tambayi Imamu Malik game da wannan, yaya zai yi da batun ɗawafi? Shin ɗawafin wajibi ne kawai yake a kansa, ɗawaful ifada, ko yana da damar ya ci gaba da ɗawafinsa a ɗakin Allah? To shine aka tambayi Imam Malik cewa kaifa yasna'u bit tawaf, wannan mutumin Madinan da ya ɗauki harama da hajji a Makka, ya zai da dawafi? Ya ɗauki harama da hajji a farkon Zulhajj, ya zai da dawafi? Kama kala amma tawaful wajib, Imam Malik ya ce amma dawafi na wajibi falyu'akhirhu, ya jinkirta shi. Wa huwa allazi yasilu bainahu wa bainas sa'i bainas Safa wal Marwa. Wannan shine dawafinsa da zai sadar da tsakaninsa da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ɗawafinsa na wajibi ana so ya bashi, ina jin kun fahimta, zuwa ranar 10 ga wata, ɗawaful ifada kenan, sai ya haɗa shi da sa'ayi. Ya ce wal ya ma badalahu, amma yana buƙatar ɗawafi na nafila ya yi ɗawafi iyayen da ya ga dama. Amma wal yusalli raka'ataini kullama tafa sab'a, amma yana sallah raka'a biyu duk lokacin da yayi bakwai. In kai dawafi kewaye bakwai, to ka tsaya kai sallah raka'a biyu, raka'atar tawaf, sai ka ci gaba kuma da dawafi. In ka sake yin bakwai, sai ka zo ka ƙara yin me sallah raka'a biyu. Haka za ka yi ta yi gwargwadon yadda ka ga dama. Shine ya ce wal yaduf ma badalahu, ya ta dawafin sa yadda ya ga dama. Wal yusalli raka'atayn, amma ya riƙa sallah raka'a biyu kullama tafa sab'a, duk lokacin da ya sau bakwai. Wa qad fa'ala zalika ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Imam Malik ya ce kuma hakika sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi haka. Kamar ka tambaye shi, to me yasa kace ai haka? Shine ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi haka. Waɗanne sahabbai? Allazina ahallu bil hajj, waɗanda suka yi harama da hajji. Fa akkaru tawafa bil baiti wa sa'i baina Safa wal Marwa, sai suka jinkirta dawafin su na wajibi da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai suka jinkirta su hatta raja'u min Mina, har sai da suka juyo daga Mina ranar 10 ga wata. Wa fa'ala zalika Abdullahi ibn Umar, sannan haka Abdullahi Ibn Umar shi ma ya aikata. Fa kana yuhillu li hilali Zilhijja bil hajj, ya kasance yana yin harama a farkon Zulhajj da hajji, yana yin haramarsa wato a Makka a farkon Zulhajj. Fa kana yuhillu li hilali Zilhijjati bil hajj min Makka, ya kasance yana ɗaukan harama da hajji a Makka tun a farkon watan Zulhajj. Wa yu'akkiru tawafa bil baiti was-sa'ya baina Safa wal Marwa, amma yana jinkirta tawafi na wajibi, wato tawaful ifada, da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, hatta yarji a min Mina, har sai ya juyo daga Mina. To wannan asar na Abdullahi Ibn Umar, ko in ce wannan hikaya da Imam Malik ya mana daga Abdullahi Ibn Umar cewa yana ɗaukan harama da hajji a farkon watan Zulhajj, bai sa kun hararo wani abu ba a cikin karatunmu? Da kuna kiyayewa, mun karanta asar a baya, asar na Ubaidu ibn Jurayj, ya ce ya ga Abdullahi Ibn Umar yana yin wasu abubuwa guda huɗu, bai ga wani yana yi ba. Cikin abubuwan guda huɗu yake ce Abdullahi Ibn Umar, na ga baka ɗaukan harama da hajji a farkon Zulhajj sai ranar 8 ga wata. Ko kun manta wannan asar? Kun ga wancan asarin ya ci karo da wannan. Can an ce baya harama da hajji sai 8 ga wata, nan kuma an ce yana yi tun farkon wata, da zarar jaririn watan Zulhajji ya bayyana yake harama. To wanne za mu ɗauka ce? Ibn Hajar ya tsawaita magana kan wannan cikin Fathul Bari, amma dai magana mafi inganci shine wato shi Abdullahi Ibn Umar kowanne yayi. Ina jin kun bayyanta. Saboda haka shi Ubaid ibn Jurayj abin da ya gani kenan, ya gan shi wata shekara bai yi sannan ya harama da hajjinsa. Sannan a nan kuma Imam Malik yana ba mu labari Abdullahi Ibn Umar, ruwayoyi sun yawaita daga gare shi. Haka ashe babu cin karo. Kasance Abdullahi Ibn Umar sai ya fita, shine aka tambaye Imam Malik an rajulin min ahli Makka, game da mutumin da yake wato dan Makka, Hal yuhillu min jawfi Makka bi umra? Zai yi harama da umara ne a cikin Makka ko yaya? Qal, Imam Malik ya ce, bal yakhruju ila al-hil, zai fita zuwa wajen harami, fa yuhrimu min, sai ya je ɗauko ihramin sa a can. Idan ɗan Makka yana so ya yi umara, to sai ya fita wajen harami, ya fice daga cikin harami. Shi yasa Nana Aisha da bayan hajji da za ta yi umara, sai ta fita zuwa ina? Tan'im, saboda shine mai wuri mafi kusanci da wajen harami. Kai ta fita Tan'im, a can ta je ta ɗau harama, sai ta shigo cikin Makka. To idan mutumin Makka yana so ya yi umara, to sai ya fita wajen harami. Da zarar ya fita wajen harami, kawai ka ce wa mai taxi so kake fidda kai wajen harami, shikenan zai fidda kai, sai ka je ka ɗauko haramar ka, sai ka shigo. Amma hajji ba inda za a fita, cikin Makka za ka ɗauki haramar ka. To shine bambancin hajji da umara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuma mun zo ƙarshen. To subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akwai Sadi Ahmadu Mai Hula yana gayyatar yan uwa zuwa ba da shaidar ɗaurin aurensa gobe a nan ƙofar gidan marigayi Alhaji Baba na Loko da ke nan kusa da jikin gidan wato Alhaji Musa Na'iya. A nan za a ɗaura auren in Allah ta'ala ya nuna mana gobe Asabar da misalin ƙarfe 11. Akwai kuma masu buƙatar addu'o'i wanda suke roƙon yan uwa su sa su a cikin addu'a. Akwai wani bawan Allah da ya ce a sa shi a cikin addu'a, yana neman fatahi. Akwai wani wanda ba shi da lafiya ya ce a sa shi a cikin addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya, da sauran masu buƙatar addu'o'i. Muna roƙon Allah ya biya mana buƙatun mu baki ɗaya, amsa mana addu'o'in mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.